Da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na biyu.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Na ce ka tashi ka fita, idan ba haka ba kuwa wallahi zan fasa maka wannan kwalbar a kanka. Tana maganar ne cikin zafi gami da nuna shi da kwalbar. A yadda take maganar, yana da tabbacin cewa za ta iya aiwatar da abin da ta ce, don haka tsam ya tashi ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar fita. Har ya kai ƙofar fita sai ya juyo yana dubanta, sannan ya ce, "Da sannu za ki gane ko ni waye." Ta ja wani dogon tsaki kawai, shi kuwa ya fice daga ɗakin. Michael Idoma ɗan asalin ƙasar Germany ne, ya yi karatun shi na primary har zuwa high level a nan Germany, inda ya samu aiki a ma'aikatar watsa labarai ta gidan rediyon Jamus. Su biyar ne mahaifinsu ya haifa. Shi ne firstborn a wajen iyayensa, ƙaninsa James and Jennifer, sai John Thomas ɗan autansu. Dukkanin waɗannan yara sun taso cikin kulawar mahaifinsu Idoma, wanda ya kasance babban ƙusa ne a ƙasar Jamus.
08099775875, sai kun zo.
Domin ya riƙe mukamai da dama, daga ciki ya riƙe shugabanci na wata sakandare, sannan ya riƙe mukamin memba a ma'aikatar ilimi, sannan ya riƙe Minister of Education. A halin yanzu provost ne na makarantar jami'ar da ke ƙasar. Michael Idoma yaro ne ɗan shekara 33, fari ne tas, sumar shi baki gami da ja, irin dai kalar Turawa. Yana da tsayi sosai, a tsaye yake cak, bai da wata karkata. Gashi fuskar shi mabociyar kwarjini ce. Duk da cewar Michael Idoma ya kasance bature, amma sam ba shi da wasu munayen halaye. Sigari ce kaɗai yake sha, kuma ita ma ba ko da yaushe ba. Yawanci sai idan yana cikin damuwa da ɓacin rai yake sha. Gidan da suke zaune mallakar shi ne, da farko shi kaɗai ne a gidan. Saboda kasantuwar Michael Idoma yana da son mutane, shi yasa ya yanke shawarar ya zuba 'yan haya a cikin gidan. Bayan haka ma, yanayin aikin shi yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya zuba 'yan haya a gidan. Domin wata rana idan ya fita sai ya shafe kwana 3 ko mako guda ba tare da ya leƙo gidan ba. Ko da yake wannan ba shine dalilin da yasa Michael Idoma ya zuba 'yan haya a gidan ba. Shi dai kawai yana ra'ayin hakan ne. Tun ranar farko da aka kawo Michael Idoma ta yin son baiwa Husna ɗaki a gidan, ya ji daɗi sosai, domin tun lokacin da Husna ta fara karatu a ƙasar ya kamu da santa. Sai dai abin da ya sa ya share ta shine kasancewar addinin su da ya sha bamban. Don haka da sauri ya amince da tayin, sai dai ya gargaɗi caretaker ɗin da cewa kar ya sake ya gaya Husna cewa gidan shi ne. Ko da Husna ta tare a gidan, Michael Idoma ya ji daɗi sosai, ya samu nutsuwa. Yanayin shigarta na burge shi, musamman ma da ya ga cewa ita babu ruwanta da kowa, rayuwarta kawai take yi. Abu ɗaya ne kaɗai yake ɓata mishi rai da ita, yawan kunna karatun Ƙur'ani da take yi. A duk lokacin da Michael Idoma ya saurari kira'ar Ƙur'ani, gabansa ne yake faɗuwa, sannan hankalin shi ya tashi. Yana jin wani abu na damuwa wanda ba zai ce ga abun ba. Wannan shine kaɗai damuwar da Michael Idoma yake da ita. Bayan haka kuwa da babu abin da zai dame shi da ita. A yadda ake ba da hayar ɗaki ɗaya a gidan Michael Idoma, $480 ne, a kuɗinmu na Najeriya kuwa 80,000 ne a shekara. Saboda ciki da falo, ban ɗaki da kicin ne. To amma sai gashi Husna tana zaune a gidan akan 50,000 a shekara. Wannan kuwa ya ta'allaka ne da sha'awar zaman Husna da Michael Idoma yake yi a gidan. Lokacin da Husna ta dawo gidan da zama, Michael Idoma ya kula da cewa babu wani aiki da take yi har tsawon wata guda. Kullum sai dai ta zauna a ɗaki. Kuma ya tabbatar da cewa ba zaman wani take yi ba, zaman kanta take yi. Sai tausayinta ya kama shi, ya dinga tunani, to idan kuɗinta suka ƙare na shekara, ina za ta samo wasu kuɗin da za ta biya na wata shekarar? Don haka sai ya samu wata abokiyar aikin shi wadda ta kasance 'yar Najeriya ce, mai suna Ladidi Mukhtar, ya haɗa su ƙawance da Husna, amma ba tare da sanin cewa shi ya yi hakan ba. Da farko ya yi niyyar sama mata aiki ne, to amma sai Ladidi Mukhtar ta nemi shawarar ya bar mata wannan alhakin a hannunta. Kawancen Ladidi Mukhtar da Husna ya yi ƙarfi sosai. Ta haka ne Husna ta sanar da ita cewa ita marainiya ce, babu uwa ba uba, babu dangi. Wannan dalilin ne yasa ta dawo ƙasar da ta yi karatu, wato Jamus. Amma fa labarin da Husna ta gaya wa ƙawarta ba gaskiya ba ne. Ladidi Mukhtar ta yi matuƙar tausaya Husna, don haka ta yanke shawarar samar mata da aikin koyar da wasu yara extra lesson, saboda ta yaba da kwakwalwar Husna.
Ta yi hakan ne kafin daga bisani ta sama mata aiki mai tsoka. Lokacin da Ladidi Mukhtar ta kai wa Michael Idoma shawarin aikin da ta samarwa Husna, sun kai ruwa rana saboda ya yi tunanin cewa za ta fuskanci matsaloli. Shi a son shi ya sama mata aiki wanda za ta dinga samun kuɗi sosai, tunda tana da shaidar kammala karatunta na digiri. To amma shawarar da Ladidi Mukhtar ta kawo, ya ansa ya amince. Hajiya Luba aminiyar Ladi Mukhtar ce sosai da sosai, domin makaranta ɗaya suka yi bayan kammala sakandare ɗinsu. Wata rana ne Hajiya Luba take faɗawa Ladi Mukhtar matsalolin da yaran suke fuskanta ɓangaren karatu, domin sun kasa gane inda karatunsu ya dosa. Kuma an samo Turawa daban-daban domin su yi musu lesson, amma kwata-kwata ba sa ganewa. Tashin farko babu wadda Ladi Mukhtar ta hango a matsayin wadda za ta iya wannan aiki sai Husna. Nan take ta kawo wa Hajiya Luba zancen Husna. Nan suka yi tsada, za a dinga biyan ta $200 duk wata. 33,000 kenan a kuɗinmu na Najeriya. Don haka Ladi Mukhtar bata sha wahala wajen shanyo kan Husna ba, domin Husna ta yi tunanin cewa wannan wata dama ce wadda za ta taimaki kanta kafin ta samu aiki wanda wani lecturer ɗinsu yake mata processing. Ranar farko da Husna ta fara koyar da yaran karatu, ta ji daɗi sosai, domin bata yi tunanin hakan daga gare su ba. Ta ɗauka cewa yaran san ba sa gane karatu. Ashe teachers ɗin nasu ne ba sa biyo musu ta hanyar da za su gane. Don haka yaran suka shiga ranta. Duk lokacin da take tare da su, sukan ɗebe mata kewa, har ma ta manta da dukkan wata damuwa da take tare da ita, da dalilin da ya sa ta baro ƙasar ta Najeriya. Husna mace ce mai haƙuri, sai dai bata iya fushi ba idan aka taɓo ta. Sannan tana da son yara da son yawan wasa da su. Sam ba ta kula maza, rayuwarta take yi ita kaɗai. Wannan dalilin ne yasa son Husna ya shiga cikin zuciyar Hajiya Luba. Wata rana ne Hajiya Luba take baiwa mai gidanta labarin Husna. Shi kansa ya tausaya wa rayuwarta, don haka da ta nemi alfarmar amincewarsa akan Husna ta dawo gidan, bai musa mata ba, amma sai dai ta kafa masa sharuɗa masu yawa saboda tuna irin wahalar da suka sha kafin su mallaki juna. Tsakanin Husna da Michael Idoma san ba sa jituwa saboda yawan sanya karatun Ƙur'ani da take yi a rikodarta, amma ta wani ɓangaren tana burge shi domin yana son mutum mai tsayawa akan addininsa, yana nuna ƙwazonsa. Duk yawan rigimar da suke yi da Husna tana burge shi, yana kuma jin wani abu a ruhinsa a game da ita. Yanzu Husna ta samu tsawon wata 5 kenan a gidan Michael Idoma, yayin da ta samu tsawon wata 2 da fara koyar da su Zaituna extra lesson. Yau tun da safe Husna ta tashi da wani matsanancin ciwon kai wanda ya sa ko idanunta ma ba sa buɗewa sosai. Tana kwance a makekiyar katifarta wanda ta rufe ruf, sai makyarkyatar sanyi take yi. Ga dukkan alamu ma har da zazzaɓi ne ma yake damunta. Michael Idoma kuwa yana zaune a ƙofar ɗakinsa yana faman busa sigarinsa, amma sam ba shi da natsuwa saboda bai ga girmin Husna ba. Gashi har ƙarfe 2 na rana yayi. Yana nan zaune cikin damuwa sai Ladidi Mukhtar ta kira shi a waya domin tana so ta anshi wasu takardu a hannunsa. Don haka ya ce ta zo ta amsa. Ba da jimawa ba kuwa sai ga ta ta iso. Bayan ta karɓi takardun ne yake sanar da ita sam Husna bata fito daga ɗakinta ba duk tsawon ranar yau. Saboda haka kai tsaye Ladi Mukhtar ta nufi ɗakin Husna. Halin da ta tarar da ita ya yi matuƙar razana ta. Nan take ta shiga tambayar Husna, "Me ke damun ki?" Muryar a raunane, ko buɗe idanunta ba ta yi ba, ta ce, "Ciwon kai da zazzaɓi suke damuna." Ladidi ta ce, "Asha, kin sha magani?" Husna ta ce, "Eh, na sha, amma still ciwon yana nan." Cikin halin tausayawa Ladidi ta ce, "Ok, taso mu je asibiti." Ita ta taimaka wa Husna suka fito. Ganin su ya sa Michael Idoma miƙewa a razane yana tambayar lafiya. Ladidi ta yi masa bayani, ya kuma rikicewa. Ya ɗauko key ɗin motarsa suka nufi asibiti. Dokta ya baiwa Husna taimakon gaggawa, sannan ya sanar da su cewa muddin in dai ba za ta cire damuwa da ke ranta ba, to shakka babu za ta iya kamuwa da hawan jini. Bayanan likitan sun ɗugunzuma hankalin Michael Idoma, inda ya dinga tunanin cewa wani irin damuwa ne Husna take da shi wanda har yake so ya jawo mata hawan jini. A yadda take yarinya da ita, bai tsammaci haka daga gare ta ba. Don haka tausayinta ya ƙara kama shi. Haka suka dawo gida da magungunan da likitan ya basu. Ladi Mukhtar ta baiwa Husna shawari akan rage tunanin da yake damunta domin tsoron kada hawan jini ya kama ta. Kwana 2 Husna na fama da ciwon kai da zazzaɓi.
Wanda a lokacin ne ta samu kanta. Yau tana zaune tana shafa mai a fuskarta saboda fitowar ta kenan daga wanka. Sallamar Hajiya Luba ta ce tare da Ladi Mukutar. Murya a tausashe ta amsa musu yayin da suka shigo falon. Ta fito daga uwar ɗaki ta same su zaune akan kujera. Fuskarta ƙunshe da murmushi ta gaishe su. Hajiya Luba ta tsira mata idanu. Kwana 2 da rashin lafiya amma har ta fara ramewa. Hakika ciwo duk yadda yake bashi da daɗi. Hajiya Luba ce ta ce, "Idonki mai kyau kenan Husna, a ce baki da lafiya har kwana 2, amma ko ki kira ni a waya ki sanar da ni." Husna ta sunkuyar da kanta ƙasa, kunya ta rufe ta. Hakika bata kyauta ba. Ya ci a ce ta sanar da ita rashin lafiyar da ta yi fama da shi. To amma idan aka yi mata uzuri na yadda ciwon ya zo mata, bai dace a ce an kalla ba, bare ma har a tanka. Sai dai duk da hakan tana ganin rashin dacewar hakan. "Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ciwon ne ya zo min ba da wasa ba." Hajiya Luba ta ce, "Sannu Husna, jiya ina ta tada hankalina, ina matuƙar kewarki. Sannan na fara tunanin cewa ko dai maganar da muka yi da ke ce ta sa kika ƙaurace wa gidanmu." Husna ta soma girgiza kai. "Haba dai anti, wallahi ba haka ba ne ba." Ladidi Mukutar ce ta ce, "Ni ma dai abin da na ce kenan." Hajiya Luba ta yi ta faɗa tana cewa, "Ai ita rayuwa ba haka ake tafiyar da ita ba, domin zaman tare ba wasa ba ne. Yanzu misali a ce mutuwa kika yi, shi kenan kin mutu cikin arna ba mu sani ba. Gaskiya Husna sai dai ki yi haƙuri, amma zaman ki a nan kwata-kwata bai yi ba. Husna, ya kamata ki yi tunani mai kyau. Ta yaya za ki haɗa zama a cikin Turawa da zama a cikin Hausawa? Sam ba su da mahaɗi. Don haka a ganina a matsayinki na musulma, gwara ki koma can gidan Hajiya Luba ki zauna akan ki ci gaba da zama da waɗannan. Don ma ke Allah ya tsare ki, ya yo ki ya ta gari. Da tuni sun ruɗe ki sun yi miki irin huɗubar su ta munanan halaye." Husna ta yi shiru tana ta sauraron su, zuciyarta tana ta bujiro mata da abubuwa daban-daban. Ba wai zaman gidan Hajiya Luba ne ba ta so ba, a'a, tana gudun duk wani abu da zai zo ya muzanta rayuwarta. Ta fi so ta rayu ita kaɗai ba tare da wasu sun shigo rayuwarta ba. To amma ganin irin zaman takura da take a wannan gida ya sa zuciyarta ta amince mata komawa gidan Hajiya Luba. Sai dai bugun da kirjinta yake yi ya saka ta wata damuwa wanda bata san dalilin hakan ba. Ta ɗago kanta ta kalla Hajiya Luba, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, na amince zan koma." Cikin jin daɗi Hajiya Luba ta ce, "To zuwa yaushe ne za mu zo domin kwasar kaya?" Husna ta ɗan yi jim na wani lokaci sannan ta ce, "Mai zai hana mu bari zuwa sati 2 masu zuwa, saboda in ga tiyateka domin karɓar kuɗina na sauran watannin da ba zan ƙarasa a wannan gidan ba?" Hajiya Luba ta ce, "Don wannan ai ba abin damuwa ba ne ba, gobe zan zo mu kwashi kaya. Idan ma ba su amince za su biya ki kuɗinki ba, sai a samu wani a saka ya biya su domin su baki kuɗinki." Ba tare da zaɓi ba ta amince da abin da Hajiya Luba ta ce, daga nan suka yi sallama. Da yamma Husna ta fita domin ta siyo jus. Tana dawowa ta tarar da Michael Idoma a ƙofar gida. Duk yau bata gan shi ba. Don haka tana ganin shi ta yi mashi murmushi ta ce, "Yau kuma ina ka shiga ne?" Da yake ganin yadda ya shiga rayuwarta da yadda ya nuna damuwarsa akan rashin lafiyarta, sai ta ji ya burge ta. Ta ga bai dace a ce tana nuna masa ƙiyayya ba. Shi ma ta ɓangaren shi ya ji daɗin yadda ta kula shi, domin tun da suke yau ce rana ta farko da ta kula shi cikin daɗin rai. Yana murmushi ya ce, "Yau tun da safe na je wajen aiki domin mun yi wasu baƙi ne daga Najeriya. Shi yasa ban ma shigo gidan ba sai yanzu. Ya ƙarfin jiki?"
08099775875. Sai kun zo. Ku ziyarci SAS Novels Audio a YouTube, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari da zarar mun ɗora.